نعم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci na Juma'a na Annur da ke nan Wasatu Abuja don tafsirin Qur'ani bisa ga horewa da amincewa na Allah subhanahu wata'ala, za mu ci gaba da karatu. Kamar kullum muna masu farawa da kaskantar da kanmu da mika kokon bara zuwa ga Allah subhanahu wata'ala ya sa abubuwa da muke karantawa su zama hujja gare mu ba hujja akan mu ba. Allah shi ba mu ikon karanta daidai da aikata daidai da fassara daidai. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya mana gyaɗan dogo saman ta ‘ya'ya, ƙasan ta ‘ya'ya, tsakiyar ta ‘ya'ya, ya sa mu a cikin bayin da ake gafarta musu a wannan wata mai albarka. Addu'o'i da muke dare da rana muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya amsa mana. Ibadun da muke inda muka dace muna roƙon Allah ya ninninka mana lada. Inda muka kuskure muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya mana afuwa. Kurakuran da muka auka muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya yafe mana ya ba mu ikon gyarawa nan gaba. Za mu tashi da ikon Allah a cikin tafsiri darasi na 21 a sura ta biyu, suratul baqara. Jiya da ikon Allah mun tsaya daidai kan aya ta 40, yau za mu tashi kan ta 41. Gabanin kutsawa zuwa ga karatu babu laifi mu fara da 'yan tambayoyi da suka sauwaka tare da ku. Wannan tambaya ta ce, assalamu alaikum. Ban sani ba namiji ne ko mace. Malam, hukuncin mace da ta yi zina bayan mijinta ya sake ta, ya kore ta, bai barta ta yi idda ba, ya kore ta da yara, kuma ba abinci har ta fada zuwa ga zina don ta ci abinci, kuma an mai da auren kafin idda ya kare ta koma, menene hukuncin auren? Wannan shine asalin dan wake aure kenan. Ba abinci ba a aure, asalin dan waken aure kenan. Allah subhanahu wataala ya ba mu mafita. Matukar shika aka yi na ɗaya ko na biyu, sunna ne mace ta zauna a gida ta yi idda. Ba daidai ba ne mai gida ya kore ta, wannan ya saba wa musulunci. Abinda ƙur'ani ya umarce mu suratul talaq shine a ajiye mace a gidanta ta yi idda, a riƙa ba ta abinci, a riƙa ba ta abun sha, duk abin da kake wa iyalai dole ka ci gaba da yin wannan a cikin period lokacin da take iddanta. Mai yiwa ya kai wata 3 ko wata 4 ko abin da ya kama da wannan. In tana da ciki kuma shine ta haifi abin da ke cikin da shine ta kammala idda. So da haka na farko koranta an saba, an shiga bid'a, an saba umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan yana cikin kurakuran maza a yanzu shine sallaman iyalai a ce ta fita a gida bayan an yi shika. Wani lokaci kuma ya ce ta zauna ita ta yi zuciya kuma a sakan na zauna in zauna ne mai. To shedan baya barin mu murayi sunna. Kai haƙuri ka danne ta ta zauna, ke in an ce zauna ki zauna, zaman ba kasawa ne ko kin rasa wurin zama ba, a'a zaman ibada ne, kamar yadda auren yake ibada wannan zama din ibada ne. A to kaga a koran nata aka samu barna biya na farko kai ga yin zina, inda tana gidan insha Allah da haka bai faru ba. Na biyu, a koranta yasa aka daina ciyar da 'ya'yan da nake tare da su, ya kai ta zuwa ga ƙarancin imani yasa ta shiga cikin sabon Allah. Kaga duk inda aka kauce wa sunna ɗaya to aka yi wasa sai a fara cikin barna da dama.
Kawai wannan rashin zamanta a gida ya buɗe duk wannan ƙofar barna din. Amma da wasu yadda aka mana a Qur'ani ya cewa idza tallaqtumun nisaa fatalliquhunna li'iddatihinna wa ahsul idda wattaqullaha rabbakum la tukhrijuhunna min buyutihinna. Allah ya ce kada ku cire su a gidajensu. Wannan umarni Allah ya ba mu, ku bar su a ɗaki su zauna, su zauna a gidajen, duk abin da ake yi a ci gaba da mata. Idan wata ran ta yi gaye ta wurga, sai kuma kaga yanzu kawai ta ƙara saka, sai ka ce to kame da kayanka. Saboda haka ne amfanin hikiman zama din, rana ɗaya sai ta yi wani fanti-fanti da sa turare, wurga kawai za ta ji, sai ka ji kana sadakar lahul azim, na me da kaya na shi ne na abin maganar kenan. So ita shine ɗabi'ar hikimar cewa ta zauna ɗin kenan. Allah subhanahu wataala ya taimake mu. Na farko da ta yi zina, abin da muke so mu gaya mata nasihar farko gabanin amsa tambaya shine ba a taɓa samun mafita a cikin sabon Allah ba. Abin da yake ba da mafita shine biyayya zuwa ga Allah. Kina da damuwar ƴaƴa da abinci, abin da Qur'ani ya ce wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuquhu min haythu la yahtasib, duka a cikin suratul talaq. Duk wanda ya takawa zuwa ga Allah, Allah zai bashi mafita, zai kuma bashi arziki ta inda baya zato. Ba a gaya maka ta inda kake zato ba, albashinka ko allowances ɗinka, to inda baka zato Allah zai baka arziki. Yau duk magidanci idan ka daure shi kaje masa yayi aka yi kan gina gidanka, ba zai yi maka bayani ba. Shi dai ya ga Allah yana taimaka masa yayi, bai san yadda aka yi ba. Idan kana ciyar da iyalan aka riƙe ka aka ci yau sai ka yi bayanin yayi ka ciyar da iyalanka na wata uku, ba za ka iya ba. Kawai ka yi imani da Allah, ka kyauta da zuciya, Allah yake taimakon ka kake yi, amma ba za ka iya bayani ba. So shi yasa idan muka yi takawa, Allah zai ba mu arzikin da za mu ciyar da iyalan, kuma mu kanmu ba za mu iya bayanin ta aka yi zuwa gare mu ba, saboda Allah subhanahu wataala shi yake bayarwa. Don haka mafita shine ana samu a cikin biyayya zuwa ga Allah. Nan gaba kada ki yi sabon Allah da neman mafita. Magana akan matsayin aure din, wannan tambaya malamin Sheikhul Islam rahimahullah Ibn Qudama ya amsa da cikin Al-Mughni juz'i na 9 shafi na 565. Fatawarsa a dunkule abin da yake bayyana shine cewa yin zina baya bata aure, sai dai an fada cikin wani babban laifi ne. Yana fada yake cewa idza zanat imra'atu rajulin, idan matar mutum ta je ta yi zina tana cikin halin aure, aw zana zawjuha, ko mijinta yayi zina, lam yanfasikh an-nikah, auren nan bai lalace ba, sawa'un kana qabla ad-dukhul aw ba'dahu. Yace shin an yi zinan nan gabanin ayi dukhuli ne ko bayan dukhuli, wato gabanin ainihin Lailatul Zifaf ne ko bayan nan, aure bai lalace ba. Yace fi qauli ammati ahli ilmi, wannan shine maganar gaba ɗaya ma'abota ilimi inji sa, dukka sun yi tarayya akan shi zina laifinsa daban, amma kuma bai zama auren ya ɓaci ba. So da haka idan matar aure ta yi zina bai bata aurenta ba, amma dai ta yi laifin da inda akwai shari'ar musulunci da yanzu sai ta tafi zuwa ga barzaku. Kuma shi da ya yi zina bai kashe mara aure ba, amma dai laifin da ya tunda ya taɓa yin aure, inda akwai shari'a da yanzu baya duniya, ya tafi barzaku. So amma wannan yin zina ga matar aure ko ga mijin aure baya bata aure. Wannan shi babinsa daban, laifin Allah ne daban da aka masa. So kula ga wannan lokacin da ya ce ya mai da ita, kaga ya shafi cewa kablar dukul kenan. In kuma dan a lokacin da mace aka sake ta, inda shika ɗaya ne da na biyu, a lokacin da take cikin idda, tana cikin igiyar aure ko ba ta ciki? Tana ciki. Saboda ka'ida lokacin da kai shika ɗin nan, kamar abin da ake cewa wai ka ba da yellow card ne na yan ƙwallo, shine an daga kati tana ana jiran me idan to ka'ida asalin red card shine in ya kai shika ɗaya, biyu, uku ya riga ya cika. Amma shika ɗaya idan mace shi zaka ce ta zauna a gida, shi sa kawai daga ka ce na mai da ita, ba sai an kira an sake ba da sadaki ko an kira shaidu ko waliyai da wakilai ba. Kawai in ka ɗauki wa sai ka kira babanta kaza kaza, da ban baba ai shedan ne kaza kaza, wallahi yanzu ne na mai da kaya na, shikenan magana ta isa kenan. Sai ya ce to Allah ya zaunar da ku lafiya, ko ka kira wani waliyinta kawai. Saboda kawai ka'idar shari'a in ka sake mace bata gama idda ba, tana ƙarƙashin igiyar aurenka ne. Shine an dan baka wani tazara ne ko fushi ne yasa kai wannan, yanzu hankalinka ya kwanta sai ka ji ka yafe. Saboda zukatanmu Allah ya halicce su da yafiya. Lokacin da aka ci amanar ka sai kaga har abada ba za ka yafe ba, amma bayan shekara 1, 2, 3 al'amari yana juya, sai ka ji kana cewa ni na mamanta da abin fa yanzu ka. To ita ce ɗabi'a, duk yadda aka tunzura kan nan, to akwai lokacin da insha Allah ta'ala sai ka ji kana wallahu ghafurur rahim. Saboda me? Saboda kame da kayanka. Da haka yanzu kai kake kawo ayar inna Allaha ma'as sabirina. Ga san namiji kenan yana san abu ko amma ta ma da sai ce inna Allaha ma'as sabirina. In kuma baya so ana yi sai ce innal munafiqina fi darkil asfali minan nari wa lan tajid lahum nasira illa alladhina tabu. Sai yana yi.
So shi yasa in ka ga namiji ba da za a yi namiji yana tare da mace tarin ba a yi laifi ba, amma in yana so ba zai shika ba, amma in ba so tarin sai sake, idan hankalin ya kwanta sai ya ce ya bayar. To mu ƙara haƙuri, Allah ya ƙara mana haƙuri da juna. A wannan kuma ya ce, assalamu alaikum ya malam, Allah ya maka ƙarin imani da lafiya, amin. Don Allah malam, ya ana yin sihiri? Kuma idan ana yi, yaya ake warware shi a shari'a? Na farko, musulunci ya karantar da mu da cewa kada mu yadda da cewa akwai wanda zai mana wani abu in ba Allah subhanahu wataala ba. Kullun yusibana illa ma kataba Allahu lana, babu abin da zai faru gare mu sai abin da Allah ya kaddara. Wani yana iya ɗaukan bulala ya dake ka, idan ka ga yayi nasara da ke ka, Allah ya kaddara, amma komai iya da sanadi da sababi. Sababin shine bulala da ya ɗauka ya dake ka, ko me faru gare ka shine sababi. To sihiri in aka yi sababi ne, amma in ka ga ya auku, Allah subhanahu wataala shi ya kaddara, kamar yadda Qur'ani ya faɗa wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi idnillah. So haka babu wanda zai iya yi sihiri yayi nasara bi ahadin, sai dai kawai idan Allah subhanahu wataala ya kaddara. So na farko dole mu amince kaddara ke faruwa, Allah kaddara ke faruwa, amma ba wanda ya sai ya ce kwananka ya kare. Duk duniya ba mutumin da ya sai wannan. In kaga kwananka ya kare, Allah ne ya kaddara, amma ba mutumin da ya sai ya rage maka second ɗinka ko minti ɗaya a duniya sai ajalinka. Ke sa wai dan wani ya ce a'a zan kashe ka, zan yi kaza, kada ya baka tsoro. Babu dan adam da ya sai kashe ka ɗauki rayuwarka sai ajalinka yayi. In kuma ajalin yayi, to law sabaral qatil lamatal maqtul. Idan ajalin yayi, koda mai kisa yayi haƙuri, to wanda za a kashe da kansa zai rasu. A cikin sujada sallah ko a ruku'i shi kadai sai ya rasu dan ajalin yayi. So ala ayi halin, kada ba dan adam da ya sai maka abin da Allah bai kaddara ba, amma komai iya da sanadi. To sanadi ana iya yin sihiri, sanadi ya faru in ya dace da kaddara Allah ya cutar da mutum. Dan ya tabbata kissan na da tsawo a cikin Sahihul Bukhari cewa hatta Annabi tsira da aminci sabbata gare shi an taba masa sihiri. Akan wannan sihiri da Labid ibn al-A'sam ya masa al-Yahudi, ya kai matakin da har bai taba wahayinsa ba, amma mu'amalarsa da iyalinsa abin ya cutar da shi ta wani ɓangare. Akan wannan Allah subhanahu wataala ya saukar masa da Falaki da Nasi, su ne kulakuzai da ake yi. In ka ji an ce kulakuzai, to na neman kariya kenan. Sai aka saukar da waɗannan surori, Allah subhanahu wataala ya warware su. Kuma da wannan kina mana duk wanda ya riko da azkar, musamman karatun addu'o'in da suka tabbata a sunna na kariya, insha Allah ta'ala sihiri ba zai nasara a kansa ba. Mu duba littafin Hisnul Muslim na Sheikh Sa'id bin Ali bin Wahab Al-Qahtani, mu duba littafin Al-Azkar na Imam An-Nawawi rahimahullahu ta'ala, mu duba Zadul Muslimin al-Yawmi na Sheikh Ibrahim bin Jarullah bin Ibrahim Al-Jarullah. Takardu ne muhimmai da ya dace mu riƙa karanta safiya ne, yammaci ne, dare ne, gabanin mu kwanta. Waɗannan su ne asalin rigakafi ya fi maganin musulunci. Wanda ya sihirin, idan kana riƙe da addu'o'in, yana yi sai koma kansa, sai ga an ce yayi sihiri ne ya haukace. Shi yayi, amma shi bai nemi tsari ba, kai ka nemi kariyar Allah, Allah ya kare maka abin, sai backfire, sai koma kansa ya halakar da shi. To shi yasa ka'ida mu yi riko da addu'o'in nan. In mutum yayi sake bai riko da su ba, gaskiya ana iya yin sihiri ya cutar da shi. Mutum baya azkar, bai karatun Qur'ani, bai sa kaya da ya dace, ko mace tana bayyana tsareci, yana iya yin tasiri. Amma ga duk wanda ya riƙe waɗannan abubuwa, insha Allah ta'ala babu wanda zai iya cutar da shi. Insha Allah ta'ala ba zai yi ba. Akwai misalai da dama, alhamdulillah, Allah ya kare kuma mun tabbatar da haka. Baya ga wannan, idan aka yi mutum sihiri, kaddara ya tabbata an masa yayi sake wajen addu'o'i ko ta yi sake wajen addu'o'i, sai aka yi ka'ida warware sihiri da sihiri haramun ne a musulunci. Wannan Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala ya magana mai tsawo akan annushra, warware sihiri da sihiri haramun ne, baya halatta. Ka'ida dai abin da ya tabbata shine in an san inda aka binne, to ana iya zuwa a tone. Akwai lokacin da nake karantar da wasu ɗalibai a ƙofar gidanmu a Gombe, lokacin a nan anguwarmu ta Fantami. Me ke faruwa? Muna cikin karatu, ina karantar da ɗalibai littafin yadda ake warware sihiri, sunansa As-Sarimul Battar fi Tasaddi li Saharatil Ashrar na Dr. Wahid Abdulsalam Bali hafizahullah. Wannan maganar wajen shekara 18 nake yi. Ana cikin karanta ayoyin, kawai a wurin akwai wani wanda a shi an masa sihiri, kawai sai fada cikin karatu. Ka san abin ne? Allah sarki, ga wani dan uwa yana tabbatar da abin da fada. Kawai sai na sa ɗalibai, daga cikin ɗaliban da suke wurin, in ba na manta ba, akwai wani ɗalibi na Aminu Ahmad, yana aiki NNPC a nan, injiniya ne. Suna wurin suka zo suka rirrike shi, sai aka masa addu'o'i. Take aljanu suka bijiro da aka yi sihirin da su. Abin da suke bayani shine sun kai shekara 10 a jikinsa. Dalili shine yana wani ƙauye yana sai da manja. Manjan yakan je sayo yalo guda ɗaya ne, Ya zo ya kasa a bakin hanya, sai ya fi abokanansa ciniki. Akan wannan suka ba da gudunmawar kuɗi, aka tara aka yi sihiri gare shi akan manja yalo ɗaya, akan yalo yalo na manja. Ga haka duk wanda ya nemi ƙasar ɗin Sarimul Bakar zai ji ana cikin karatun ma abin ya faru, take aka yanke karatu aka ci gaba da yi. Suka yi bayani a wurin, cikin taimakon Allah aka warware, suka faɗi inda aka binne sihirin a wani ƙauye ne. Na tura ɗalibai su almuhaddis suka je har ƙauyen aka tona wurin, aka ramin da suka ce an binne abu. Amma daga baya sai samu lafiya, ya ce gabanin nan baya iya komai a rayuwa, ko me riƙe sai ya lalace, alakarsa da iyalinsa ba kyau, ƴaƴansa ma sai ji baya son su. So duk irin waɗannan ana yi a cutar da mutum. To kaga wanda za a mar sihiri akan yalon manja, to ashe kenan yau da Allah subhanahu wataala ya maka ni'ima ka samu sabon mashin jincen, to wani yanzu aka baya iya bacci akai. Haka ne, haka ne, gaskiya ne. Kuma Allah ya baka wani fili 50 by 50 a ƙauyen ku, an gina ba a rufa ba, wani yana can shi kadai yanzu yana nan yana kuci, hayaki yake fitarwa a kansa. Me yasa Allah ya baka shi bai bashi ba? Saboda zukatanmu nan ba na kowa yake da kyau ba. Zukata sun lalace wallahi. Abinda bai shafi mutum ba sai je gagara bacci, ya hana idonsa bacci akan me waya akai wani kaza shi ba kaza ba, ba abin da ya shafe shi. Allah ba da shi yake shawari ba, idan Allah zai bayar baya shawartan kowa. Amma waɗannan su suke mai da mu baya. To irin wannan misali da baku, akwai misalan da dama, akwai misalai da dama waɗanda cikin taimakon Allah subhanahu wata'ala haka ya faru. Kuma da zuwa nake ce muku addu'o'i na kare, akwai wanda aka mata irin wannan, aka taimaka mata Allah ya warware, na sa ɗalibai suka yi, sai waɗanda suka yi sihirin aljanu da su aka yaki, sai suka turo da wuta wai a zuwa ƙona ne. Ɗalibai na suka hankali su tashi, ai za a zo a ƙona ka daga waje karanci. Haba, wanda ya riƙe Allah insha Allah ba za a ga bayinsa ba. Wallahi haka aka yi, ba abin da ya faru gare ni. Kuma ba wayo na ba ne, kariya ce ta Allah. Amma ni ban isa na kare kaina ba, amma dai na san cewa Allah subhanahu wataala zai iya kare ni, kuma da shi na dogara. Wannan ma magana ta kai shekara 10. To akwai kissosi da dama wanda koyin kurin warware ake, wanda suka yi sai ga aljanu sun dawo kai, saboda ba a sihiri sai da aljanu. Kuma aljanu da man kala biyu ne, wa inna minna salihuna wa minna duna zalika ko alqasitun. To akwai na banza, asalin ƴan iskan aljanu sun fi ƴan iskan mutane muni. Duk yadda kake jin lalacewa a cikin mu nan, ana samun ƴan nigogi, ƴan fashi, ƴan ta'adda, ƴan kaza, na cikin aljanu sun fi waɗannan, saboda su ba burbudin imani tare da su. Wasu gaba ɗaya babu ma Allah a cikin dictionary su, balle su duba ma'anarsa. Ƙa'ida idan aka yi sihiri aka ga mutum alama an masa sihiri, akwai anwa na sihiri da dama da ake da su. Akwai sihiri da ake na alkhamul, akwai na tafriq bainaz zawjaini, akwai sihirin junun, kala kala ne, na haukatar da mutum, raba shi da iyalinsa, na sanya gaba tsakanin mutum, na watsa harkokinsa na rayuwa. Aka yi mutum aka ga alama, ana neman ruwa ne mai tsafta, sai a samu ganyen magarya guda bakwai wanda suke koraye masu kyau. In an samu bushashu ya kyau, ba samu ba ko danye, sai a daka bushashen nan, a nika a nika, a zuba a ruwa wanda yake mai kyau da za a iya wanka a shashi. Idan aka zuba wannan guda bakwai a cikin na farko, ba laifi aran makaran karanta mana ayoyin insha Allah ta'ala, saboda maybe ya shiga cikin darasin a iya amfanuwa da shi. Na farko sai a karanta suratul Fatiha gaba ɗayanta a ciki. Aran ma bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
Amin. Sai a karanta suratul Fatiha daga farko har ƙarshe a cikin ruwan da magariya. In ana karanta, numfashi ya riƙa shiga ciki. Ana karantawa yadda aran ma yake, a riƙa yin numfashi a cikin ruwa din. Sai a karanta ayatul kursi cikin suratul Baqara aya ta 255.
الله لا إله إلا هو الحي القيوم. لا تأخذه
Sai a shiga cikin Suratul A'raf, sura ta 7 a Qur'ani, daga kan aya ta 106 zuwa ta 122, shine qala in kunta ji'ta bi ayatin fa'ti biha in kunta.
قال إن كنت جئت بآية فأت بها إن كنت من الصادقين.
Fa'alqa.
فألقى عصاه فإذا هي ثعبان مبين.
Wa naza'a.
ونزع يده فإذا هي بيضاء للناظرين.
Qala al-mala'u.
قال الملأ من قوم فرعون إن هذا لساحر عليم يريد أن يخرجكم من أرضكم فماذا تأمرون؟ قالوا أرجه وأخاه وأرسل في المدائن حاشرين يأتوك بكل ساحر عليم. فلما وجاء السحرة فرعون قالوا إن لنا لأجرا إن كنا نحن الغالبين.
وجاء السحرة.
قال
قال نعم.
قال نعم وإنكم لمن المقربين. قالوا يا موسى إما أن تلقي وإما أن نكون نحن الملقين. قال ألقوا. فلما ألقوا سحروا أعين الناس واسترهبوهم وجاءوا بسحر عظيم. وأوحينا إلى موسى أن ألق عصاك فإذا هي تلقف ما يأفكون. فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون. فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين. وألقي السحرة ساجدين. قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون.
Sai a karanta waɗannan ayoyi a cikin ruwa, sai kuma a je cikin Suratu Yunus, sura ta 10, a fara tun daga kan aya ta 79 zuwa ta 82. Wa qala fir'aunu tuni.
وقال فرعون ائتوني بكل ساحر عليم. فلما جاء السحرة قال لهم موسى ألقوا ما أنتم ملقون. فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين. ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون.
Sai kuma a karanta Suratul Kafiruna.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم
Sai kuma a karanta Falaki kafa uku, Nasu kafa uku.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد.
Wannan sai a karanta kafa uku a cikin ruwan. Sannan akwai wanda suka tabbata a sunna addu'o'in kaman Allahumma rabbin nas hadhihi bil ba'sa washfi anta shafi la shifa illa shifa'uk shifa'an la yughadiru saqaman, sai a karanta kafa uku. A iya kara da cewa bismillah urkika min kulli shay'in yudika wa min sharri kulli nafsin Allahu yashfika, bismillah urkika. Wannan ma sai a karanta kafa uku. Insha Allah ta'ala aka karanta waɗannan, mutum yana sha sau biyu kamar safiya da yammaci ko lokacin sufur da lokacin buɗe baki, yana kuma wanka a wuri mai tsarki, ko da nemi wani ɗan tawul haka ya jika shi da ruwan ya riƙa shashafa a jikinsa. Insha Allah aka yi sati guda kowane sihiri zai warware, ba sai ka je wajen wani boka ba. Wannan idan kai insha Allah ta'ala zai warware. Wanda tun daga rayuwar magabata an gwada babu wani sihirin da aka yi tawakkali ga Allah aka yi wannan cikin taimakon Allah ba a warware shi ba. So ba sai ka je wajen wani ya ce kawo wani katon rago mai bakin kabo mai kaza da kaza, ka kawo gora 777, ana buƙata kawo carbi guda 1111, za ka kawo kwankaji guda 999, haka ake sai a ta baka wani wutiri wutiri saboda batar da kai. To waɗannan duka bai tabbata ba. Abin da ya tabbata shine karanta wannan. Kuma akwai hujjoji da dama na cewa hakan an yayi amfani, waɗanda malamai sun yi tajriba tun daga zamanin kusan tabi'ai ake gwadawa ake nasara. Neman ƙarin bayani kan littafin Fathul Majid da babi na Annushra, insha Allah ta'ala ga cikakken bayani akai, sharha ke na Kitabut Tauhid. Haka kuma mun duba cikin fatawa na Bin Baz rahimahullah, juz'i na 8 shafi na 188, yayi dogon bayani akai. Sannan littafin Asarimul Battar fi Tasaddi li Saharatil Ashrar na Dr. Wahid Abdulsalam Bali yayi magana mai tsawo akai. Wadannan takardu za su taimaka wa dalibi insha Allah ta'ala wajen sanin yaya za a magance wannan matsala. So ala ayi halin aka yi mutum sihiri ko muka ga alaman ba mu zo ba cewa sihiri aka yi wa namiji ko mace, yana da kyau a yi. Kuma in ka iya ba ma in ka ji wani durin-durin kawai sai ka hada sai ka yi tawanka, haka ake yi. Yanzu a rama ba zai gaya muku ba ne, bai san sau nawa yayi ba. In ya dan ji wani durin-durin sai hada sai yayi, haka ake yi. Amma in baka iya ba sai ka zauna durin-durin din yayi ta yi har ya fara cutar da kai, kana tafiya kana hajijiya kai kadai, duk abin da ka ci babu daɗi, iyalinka ba kwa jin daɗi, ba ka iya zuwa kusa da iyalinka, ba wani abin da kake jin daɗinsa, ƴaƴanka ma sai ka ji ka tsane su. To sihiri babu abin da baya yi. To shi za mutum ya iya wannan haɗawan yana da kyau, za ka haɗawa kanka, ka haɗawa iyalanka, duk wanda ka ga wani abu durin-durin sai a haɗa, sai ka ga mutum ya yi wanka ya sha. Aka yi sati ɗaya ana iya ƙara, amma aka yi sati ɗaya insha Allah ta'ala ya isa. Ba wai ma sai ya tabbata an yi sihiri ba, kawai in ka ga alaman durin-durin sai a yi kawai, saboda in ma akwai shi a karya, in babu kuma jikin ya samu an dafa shi tukunna da shari'a sosai, ba wai da tsafi ba. To haka ake yi, ba sai ka je wani ya yi ta cin kuɗinka kana ta tafiya ƙauye kana ta kai kuɗi na wai za a warware, a an ce kaza aljanin bai dawo ba, ya tafi Iraki kaza, a can zai buɗe baki bayan yayi zai yi tahajjud ne a Malaysia idan ya kammala, amma ya ce wai kullum sai aljanin ya je ya yi umra, ko yanzu ya tafi umra sai ya dawo, kuma shi ya yi da wai kullum zai tafi. Kuma yanzu a ce a yanzu dakata, yanzu ya tafi yana buɗe, ya tafi can, yanzu yana Makka, yanzu zuwa dai awa 1:30 za su yi sallah. Wai sai ka je a zahar za ta maka wai yana sallah, ai lokacin mu ba wa ɗaya ba ne. Ke sa wani abu simple tunani zai gane kawai ka gane cuwa-cuwa ake maka. Kuma abin da kai ce duk mai wannan wai kuɗi yake so ka bashi. Allah ya ba mu mafita ya samu wani lafiya. Ci gaba da darasi na 21, jiya mun yi karatu inda Allah subhanahu wataala ya tuna wa banu Isra'ila ni'imomin da Allah subhanahu wataala ya musu, ni'imar da musu inuwa da girgije, ni'imar ba su almanna shine irin abin sha mai daɗi wa salwa, ana kawo musu dafaffen nama na tsuntsaye daga sama shine kaman kaji a yanzu. Allah ya ce duk waɗannan ni'iman ya musu, shi yasa ake gaya musu ni'ima don su gode wa Allah. Kuma duk time da mutum yake kafircewa Allah, in kana son wa'azi yayi tasiri to tuna masa ni'imar da Allah ya yi masa. Idan akwai alamar shari'a tare da shi ko akwai rabo tare da shi, insha Allah ta'ala zai gyara, saboda ni'imomin Allah gare mu ba za su shigo ba. Na'am.
وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا أول
Warware sihiri, muhimmancin sai sa na ba da wannan lokacin, tunda dai ba sai an ƙara maimaita ba insha Allah ta'ala. Kuma na sa arma ya karanta, wanda ke so sai ya bi kaset din, zaka ƙara ilimi da yawa. Ayoyin zaka iya karanta su ko da Qur'ani a hannunka, bakinka na cikin ruwan kana karanta, duk za a iya yi. Waɗannan duk ya halatta. In ya kama ba za a iya yi ba ta kawai ya halatta a sa kaset din, a sa sautin sa na shiga cikin ruwan. Amma wannan shine a gaba na ƙarshe, amma in za a yi da baki shefi falala. So duk waɗannan hikimar da ya sa na sa ya karanta kenan, da zan iya faɗan lambobin mu wuce, amma karanta zai taimaka mutum ya koya, ya yi muraji'an ayoyin, ya fahimce su na hakika, ya haddace su, ko ya riƙa karanta su karatu mai kyau, ya zama duk time da zai ba sai ya sha wahala ba. Abin muhimmancin sa ya kai a yi bayani mai tsawo a kai, musamman ina ga irin tambayoyin da ake yawan turowa nan, musamman na mata, lokacin tafsirin mata za ka ga akwai tada hankali. To wannan bayani ina ga zai wadatar duka. Allah subhanahu wataala ya kare mu daga shedan, ya kare mu daga sihiri da yan sihiri. Allah ya ce wa aminu, ku yi imani, bima anzaltu, da abin da na saukar, musaddiqan lima ma'akum, wanda ke gaskata abin da ke tare da ku. Wala takunu, kada ku kasance, awwala kafirin bihi, mutanen farko da suka kafirce wa Qur'ani. Wala tashtaru bi ayati thamanan qalila, kada ku riƙa ba da ayoyi na dan a baku dan jin daɗin duniya dan kadan. Wa iyaya, ni kadai, fattaquna, Allah subhanahu wataala ce ku ji tsoro na, ni kadai za ku ji tsoro na. Wannan aya na da alaka da baya, ana magana ne zuwa ga al-yahudu wan nasara da ke tare da fiyayyen halitta, tsira da mutum tabbata gare shi, a garin Madina, musamman waɗanda suke bayan gari. Amma duk da haka ayar ta shafi ni da kai a yanzu, saboda shi Qur'ani yana zama khitabun lahum wa khitabun lana jami'an. Akwai ayar da za a saukar akan wani, amma ta shafi kowa da kowa. So sai Allah ya ci gaba da musu bayan ya gaya musu ni'ima na su shigo musulunci, su amince da Annabi Muhammad Manzon Allah ne, sai ya ce wa aminu, ku yi imani, bima anzaltu, da abin da na saukar, musaddiqan lima ma'akum. Menene anzaltu? Shine bima anzaltu min alquran, li'anna Allah azza wa jalla anzala alqur'ana ala Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam. Don Allah ya saukar da Qur'ani ga Annabi Muhammad, tsira da aminci sabbata gare shi. Don haka sai Allah ya ce ku Yahudu kun yi imani da Attaura, bai isa ba, sai kun ƙara imani da Qur'ani. Ku annasara kun yi imani da Injila, imani da Linjila bai isa ba, sai kun ƙara imani da Qur'ani. Shi yasa ya ce bima anzaltu, abin da na saukar na Qur'ani. Dan sun bauta Allah a baya, amma matsalar su ɗaya shine ba a je inda za a tsaya ba, suka tsaya a hanya. Shine ba a zo kan annabi, fiyayyen annabi, annabin ƙarshen zamani, cikamakin annabawa, shugabannin manzanni, sallallahu alaihi wasallam, ba a zo gare shi ba, sai suka tsaya a wurin. To shi Allah ya ce ku yi imani da abin da na saukar masa, shine na Qur'ani. Kuma sai Allah ya ce musaddiqan, yana gaskata. Wannan hal ne, yana bayanin littafin an saukar da Qur'ani musaddiqan, wanda yake gaskatawa, yake confirming, lima ma'akum, abin da ke tare da ku na Attaura da Injila. Shi Qur'ani da ya zo shi ya tabbatar da abin da ke cikin Attaura da Injila na tarihi, ya tabbatar da abin da ke cikin Attaura da Injila da ba a gurbata su ba na cewa Allah shi kadai ne, ya tabbatar da abin da ke cikin Attaura da Injila na cewa Annabi Musa, Annabi Isa manzannin Allah ne, ya tabbatar da abin da ke cikin Injila da Attaura na cewa annabin ƙarshen zamani zai zo ki sunansa Muhammad ko Ahmad ko Muhammadin, duka kamar yadda ya tabbata. To shine musaddiqan lima ma'akum, yana gaskata abin da ke tare da ku. Don haka a babin aqida na kadaita Allah babu saɓani tsakanin Qur'ani da Injila da Zabura da ainihin At-Taura. Dukkaninsu ba littafin da ya ce Allah biyu ne, balle a samu uku ko huɗu ko biyar. Dukkaninsu Allah ne suka karantar. Kuma a cikin dukkan takaddun nan, At-Taura, Injila, Qur'ani, babu wanda ba a kira sunan waɗannan annabawan a ciki ba. A cikin Attaura an yi ishara zuwa ga annabin da ya zo da Attaura, Annabi Musa. A ciki an yi bayanin annabi zai zo bayansa Isa, bayan Isa kuma akwai annabi da zai zo bayansa Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A cikin Injila an yi bayanin Musa ya zo ya wuce, bayan yanzu kuma sai Annabi Isa ya zo, bayan Isa Muhammad zai zo sallallahu alaihi wasallam. To shine musaddiqan lima ma'akum, wanda ke gaskata abin da ke tare da ku. Idan muka duba farkon Ali Imran, Allah ya ce Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum nazzala alaykal kitaba bil haqqi musaddiqan lima bayna yadayhi wa musaddiqan lima bayna min at-taurati wal injil wa anzala at-taurata wal injil min qablu hudan lin-nasi wa anzala al-furqan. Allah ya ce da at-taura da injila su ne shiriya, amma yanzu Allah sai ya saukar da al-Qur'ani. Qur'ani na sauka, to mun amince littafan Allah ne, amma a ɓangaren aiki da su sun yi expiring. Saboda min qablu, gabanin zuwan Qur'ani, at-taura da injila Allah ya ce su ne shiriya, amma sai ya ce yanzu wa anzala al-furqan.
Tun da Qur'ani ya zo, to tenuwansu ya ƙare. Yanzu tenuwan Qur'ani ne daga nan har zuwa ƙarshen duniya, saboda bayan shi ba za ka turo wani littafi ba. To shi yasa at-Taura da Injila da Zabura, in ka fahimce su, babu wani saƙon da ke ciki wanda yake warware juna. Shine musaddiqan lima ma'akum, da ke gaskata abin da ke tare da ku. Sun amince al-yahudu Allah ya turo at-Taura, amma sun yarda da Injila. Annasara sun amince an turo da Annabi Musa da Annabi Isa, sai sun yarda da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi yasa Allah ya ce musaddiqan lima ma'akum, yana gaskata abin da ke tare da ku. A cikin at-Taura, misali, mu bawa kanmu misalai, babu ayoyin da ke nuna cewa akwai Annabi Muhammad zai zo shi? Akwai a ciki. Menene at-Taura yanzu sunanta a yanzu, ne suke fadanta? Na'am, at-Taura, na'am, Old Testament. Wannan shine sunansa, tsohon alkawari shine at-Taura. Idan ka duba tsohon alkawari, misali daidai zan ba mu a cikin tsohon alkawari da sabon alkawari. In ka duba tsohon alkawari, ka duba Deuteronomy 18:18, chapter 18 verse 18. A ciki an yi bayanin akwai annabin da zai zo shi. Allah yake cewa, "I will raise them a prophet from among their brethren like unto thee." Wani annabi ake magana? Allah ya ce zan tada wani annabi daga cikin brothers ɗin wa Musa da mutanensa, wanda yake kamar Musa yake. Waɗanda suka riƙe waɗannan, annasara suka ce wanda ake nufi a nan shine Annabi Isa, amma dalilin su guda ɗaya ne, shine Annabi Musa annabi ne, Annabi Isa annabi ne, to ya zama kenan wai like unto Musa kenan. Wannan shine dalilin. To wannan kuma shine ai annabawan da suka cika shartin ba za su irgu ba. Sai na biyun su da suka ƙara bincike suka ce akwai ƙarin evidence, shine wannan ya fito daga Yahudu, wannan daga Yahudu, duka daga cikin Yahudu suka fito. Bi ma'ana dukkanin sun fito daga tsatson wane ne a cikin annabawa? Na'am, annabi wai daga Annabi Yaqub. To amma in ka ɗauki waɗannan su ne dalilai guda biyu da aka riƙe. Amma in ka ɗauki Annabi Muhammad, tsira da aminci sabbata a gare shi, babu wanda ya cika siffar kama da Musa irin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Rike guda biyun duka ma ka ce they are valid, duka ka yarda da su. So mu duba kuma kamar Annabi Muhammad da Annabi Musa sallallahu alaihi wasallam. Na farko, Annabi Musa yana da uwa da uba. Annabi Muhammad yana da mahaifiya da mahaifi, amma Annabi Isa yana da mahaifiya bai da mahaifi. Mun samu siffa nawa? Ɗaya. Siffa na biyu, Annabi Musa ya yi aure ya haihu. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya yi aure ya haihu. Annabi Isa bai yi aure ya haihu ba. Mun samu siffa nawa? Siffa na uku za ka iya karawa, tun da aka ce daga alaka, to masa alaka ta jini. Annabi Yaqub ya fito daga ina ne? Daga Ishaq. Ishaq daga ina? Daga Ibrahim. Annabi Muhammad daga wa? Daga Isma'il. Isma'il da Ishaq menene? Ƴan uwa ne. To a shike dan wanda ma ce akwai ƴan uwantaka, yanzu dan babbanka ba dan uwanka ba ne? Akwai musu akai? To bai isa ba. Na uku. Na huɗu, Annabi Musa yayi rasuwa ce rasuwa ta ɗabi'a wacce take faruwa, natural mutuwa. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yayi mutuwa ce natural mutuwa. Amma Annabi Isa su sun ce an gicciye shi, mu kuma mun ce yana sama. Kaga mu da su duka mun yi tarayya da cewa ba mutuwa irin ta ɗabi'a ba. Mun samu ƙarin guda uku. Sai ƙari na nawa? Na huɗu. Annabi Musa alaihi salam da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam dukkaninsu su biyu sun zo da sabuwar shari'a. Annabi Isa da kansa a cikin sabon alkawari ya ce ni ban zo da sabuwar shari'a ba. Na biyar, an ka duba cikin hatta sabon alkawari, Annabi Isa alaihi salam baya capital punishment, amma Annabi Musa da Annabi Muhammad duka sun yi implementing capital punishment. Bayan nan sun zo a matsayin annabawa manzannin Allah, kuma a matsayin sarakuna da suke jagorantar al'umma, ka iya cewa suna da ainihin wukar yanka da ake fada, amma Annabi Isa bai da wannan. Shi da kansa yake cewa kingdom ɗinsa ba a duniya ba ne. Waɗannan sifofi wa ke nuna mana yake kama da Musa da yafi yawa? Shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Duka waɗannan hujjoji da ke bayyana akwai annabin da ke gaba da shi ne Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ƙari na gaba, Annabi Musa mutanensa sun yi imani da shi. Annabi Muhammad mutanensa sun yi imani da shi. At-Taura ta bayyana Yahudu sun yi imani da Musa. Sannan Qur'ani ya bayyana sahabbai sun yi imani da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, amma Annabi Isa an yi rejecting ɗinsa, mutanensa ba su yi imani da shi ba. So kaga idan ka bi akwai siffofi kaman guda takwas da suke tarayya, tare da cewa waɗancan biyun da suka riƙe a matsayin hujja, to ai mu ɗin ma'aurin mu hujja ne. Idan ka ce sun wuto daga tsatso ɗaya, sai mu ce to ai dukkaninsu daga Ibrahim ne aka samu Ishaq da Ismail, daga Ishaq aka samu shi Musa da Isa, daga kuma Ismail aka samu wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, amma tushen su Ibrahim alaihi salam ne.
In kuma kace a'a, Annabi Musa annabi ne, Annabi Isa annabi ne, zai mu ce shi kuma Annabi Muhammad ba. Shikenan, ai dalilan su ma mu ma wurin dalilai ne. To shi yasa Allah ya ce musaddiqan lima ma'akum, littafin mu iya gaskata abin da ke tare da ku. Wannan cikin Sabon Alkawari, tsohon alkawari. In ka duba Sabon Alkawari, the Book of John chapter 14 verse 16, me yake fada? Yace, "I will pray the Father and he shall send them a comforter." Wane ne comforter? Shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Tunda bayan Annabi Isa wani annabi ne ya zo? So da Annabi Isa alaihi salam ai ya tabbatar da za a aiko wani bayan sa. Idan ka ɗauki asalin Attaura ta da, akwai inda a rubuta sunan manzon sallallahu cikin ta ma Muhammadin. Haka sunan ya fito a rubutun harshen. A fassara wanne suka kira shi beloved one kawai, amma asali sunan haka ya bayyana cewa annabin da Allah zai turo na ƙarshe shine sunansa. To shi Allah ya ce musaddiqan lima ma'akum, yana gaskata abin da yake tare da ku, bai warware ba. Qur'ani bai zo ya warware ba. An gaya muku Annabi Muhammad zai zo a cikin Attaura, an faɗa Injila. So zaka ashe kenan Qur'anin da ya zo ya faɗa ya tabbatar da abin da ke cikin takaddunku ne. Sai Allah subhanahu wataala ya ce wala takunu awwala kafirin bi, kar ku zama na farko da za ku kafircewa wannan Qur'ani da Annabi Muhammad. Kar ku zama mutanen farko da za ku kafircewa Annabi Muhammad. A nan wurin asali da aka ce awwal, ba a ce wala takunu awwali ne ba, sai aka ce awwala, kuma ba a ce kafirina ba, ba a ce awwala kafirina ba, tare da cewa suna da yawa. Wannan usulubin Qur'ani ne. Asalin maganar shine wala takunu awwala fariqin kafirin bihi, kar ku zama group na farko da za ku fara kafircewa. Da aka ce kar su zama na farko da za su kafircewa Annabi Muhammad da zai zo shi, idan suka ce to bari mu bari wasu sai sun kafirce mu sai mu zama na biyu, ya halatta kenan? Bai halatta ba. Ashe kenan ko da kafircewa na biyu bai halatta ba, amma me yasa aka kira na farko? Saboda dukkan barna wanda ya fare ta zunubin sa yafi na kowa. Shi yasa a ka'ida hadisi a Muslim ya ce man sanna sunna sayyi'a fa alayhi wizruha wa wizru man amila biha ila yawmil qiyamah. Duk wanda ya rayar da wata barna a cikin al'umma iya da zunubinta, duk wanda ya koyi da shi har gobe kiyama kuma iya da zunubinta. Yanzu zunubin da aka fare wa Allah bayan kasa shine ƴaƴan Annabi Adam ɗaya kashe ɗaya. A yadda sunansu ya zo a Isra'iliya, Kabila ya kashe Habila. Annabi ya ce tun daga ran da Kabila ya kashe Habila ha duniya ta ƙare, duk ran da aka kashe wani mutum da bai yi laifi ba, to akwai wani kamisho, wani zunubi da za a ɗauka a bawa Kabila duk ran da aka kashe a duniya. Tun da Annabi yake saboda li'annahu awwal man sanna al-qatla, saboda shi ya fara sunnantar da barnan kisan kai. Don haka duk wanda aka kashe a duniya a zalunci har a yanzu ya koma zuwa ga Allah, sai a ɗauki zunubi sai a miƙa masa. Yanzu ko iya jama'ar da kawai aka kashe a Najeriya ne aka ba su zunubi, bai ishe shi bala'i ba. Amma duba atomic bomb da aka jefa a Hiroshima, lokacin da aka yi bomb, aka yi ainihin bombing Hiroshima da atomic bomb, duba adadin mutum nawa kashe. Duba abin da ke faruwa yanzu a Palestine, duba wanda ke faruwa a Iran, duba wanda ke faruwa a Syria, duba na Afghanistan. A ce duk waɗannan kowa ya yi kisan kai, to sai an ɗauki wani a ce kawo 20% ga ogansa da ya fara kisan kai shine Kabila, sai a tura masa duk kisan kai da aka yi saboda shi ya fara. To ko a yanzu mutum ya kirkiro barnar da babu ita, to haka ne. Yanzu a cikin society na aka samu wanda ya fara yin mai mata da suka fara yin maɗugo, to duk wacce ta yi maɗugo a duniya, ta farkon da ta fara sai an ba ta zunubin. Duk wani abin da yake sabon Allah wanda ya fare shi ko ya koma zuwa ga Allah, matuƙar ana yi a bayan ƙasa, duk wanda ya daga nan har ƙarshen duniya yana da zunubi. To shine illar a ce kai ka fara barna, shi yafi komai muni a rai a ce barnan nan kai ne mutum na farko da ka yi ta. Shine kamar gina gidan sabon Allah, gidan giya, mutum ya rasu a raba gado, ya koma zuwa ga Allah, ƴaƴansa sun gada, kuma karuwai ne ake shan giya. Duk giyar da aka sha kwalba ɗaya sai an sa. Duk karuwar da aka gani aka gaisa da ita, ba ma sai an yi zina ba, to sai an ba shi kamishin zunubi yana can. Amma duba musulman da suke ta gina gidan sabon Allah. To shine illar mutum ya assasa barna ya koma zuwa ga Allah, yana can yana ta samun zunubi kuma da yake ongoing zunubi. Shi a nan ba sadakatun jariya ba ne, shi ismun jari ne kawai, zunubin da yake gudana. Allah subhanahu wataala ya kare mu daga wannan. Allah yake wala tashtaru bi ayati thamanan qalila, kada ku yi garaje ku riƙa sai da ayoyina da yan kuɗi yan kada. Shine Allah ya gaya wa Banu Isra'ila, al-yahudu wan nasara, kar ku yadda akan ni'imar duniya ta sa ku riƙa murda ayoyin Allah. Saboda haka suke yi, sun karanta ayoyin, amma saboda matsalar ana ba su kuɗi, sarakunan su suna ba su kuɗi da kuma wani abu da suke nema na duniya, sai su murda ayoyin da suka ce Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam zai zo shi.
Wannan shine abin da suke. Shi yasa Allah ce kar ku riƙa yin haka, ku ɗauki aya ku murda ta da ƙarfi. Shi yasa wajibi ne wannan ayar har a yanzu tana aiki akan mu. Idan kana karantar da addini, kana tafsirin Qur'ani, kana jan baki, kana karanta hadisai, ba wai mutane zaka duba ka gaya musu me ransu yake so ba, sai ka gaya musu me Allah yake so. A lokacin faɗa ya dace ka musu magana mai daɗi don su fahimce ka, babu tozartawa, babu cin mutunci, babu walakantarwa, babu kai su bakin jahannama ka tara su ka ce su jira ka a wurin, duk ba naka ba ne. Ka musu lafazin da za su fahimce ka da mutuntawa, amma ita gaskiyar dole ne a faɗe ta. Wannan shine ka'ida, dole ka faɗi gaskiyar, amma ba daidai ba ne da'awa kuma da cin mutunci. A waɗannan ƴan kaza ƴan kaza kaza ai tayi, wannan ba daidai ba ne. Mai da'awa ya lafazin sa ya dace, ya zama akwai mutuntawa. Duba kafircin Fir'auna, ya ce ana rabbukumul a'la, ni ne ogan allolinku gaba ɗayan, kuna da wani Allah, ni ne overall, ni ne boss ɗin Allahnku, haka yake fada. Kuma ya ce ma alimtu lakum min ilahin gairi, kai ni ban ma yadda akwai wani Allah ba in ba ni ba. Amma da Annabi Musa da Haruna za su masa wa'azi, sai Allah ya ce faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkar aw yakhsha. In kun je ku bar magana mai taushi mai daɗi, in an yi sa'a zai wa'astu. Mutumin da ya da'awar Allah ne, amma aka ce a masa wa'azi mai da mutuntawa a ciki, saboda cin mutunci yana hana a fahimci gaskiya, amma kyakkyawan lafazi yana sa gaskiyar sai a fahimce ka. To shi mai da'awa ya kyauta da lafazi, amma ita gaskiyar kada a ɓoye, dole a faɗe ta. In ta shafe shi ya sa gireda ya bi ta kansa, in ta shafi wanda suke wurin ya kyautata musu lafazi, amma ya faɗa, amma kar a juya gaskiya don ta saba wa malam wane ko shek wane ko shugaba wane. In dai gaskiya ne, wajibi a faɗe ta, amma a mutunta wajen furtawa da faɗan nata, ba tare da an ci mutuncin kowa ba. Wannan shine abin da suna ta karantar da mu. Kuma ƙa'ida ne na mai da'awa ƙarƙashin kada a sai da ayoyin Allah, shine sunna ne mai da'awa ya zama yana da hanyar da yake neman abinci ya ci. Duk lokacin da mai da'awa ya mai da karatun addini shine meal ticket ɗin cin abinci, to ana samun barna. Yana so ya gina gida mai kyau, yana so ya sa AC a gidansa, yana so ya shiga motoci masu kyau, zai yi recharging waya, matansa na son sa turame masu tsada, yana so ya riƙa zuwa umra da hajji lokaci zuwa lokaci, kuma babu shagon da yake sai da kaya, babu sana'ar da yake, sannan babu inda ake biyan sa albashi. To dole fa wata ran sai yayi compromising gaskiya. Saboda me? Idan ya zama addinin shine ticket din cin abinci, to ran da zai taba asalin buƙatar masu ba da abincin nan kuma ba za a kauce. To shi sa dukkan annaba da Allah ya turo sai su ce wa ma as'alukum alayhi min ajr in ajri illa ala Allah. Ba mu neman sakamakon komai a wurin ku, sakamakon mu na wurin Allah subhanahu wataala. Ba amma in ya zama jama'ar da kake karantarwa zaka gaya musu tauhidi, ka karantar da su Allah, kuma su za su riga baka sadaka, to za a samu matsala. To shi yasa dole zama ka nemi hanyar da zaka dogara ga Allah, ita kuma da'awa din sai ka nemi aljanna da ita. Amma in ya zama da ita ake cin shinkafa da naman kaji, da ita ake shan nono a nan wurin, da ita za a sha juice, da ita za a shiga mota a sha man mota, da ita za a biya kuɗin bill, da ita za a gina gida, to za a samu matsala. Saboda ita da'awa asalinta ba sana'a ce ta farin jini ba, asali ta bakin jini ne. Saboda idan mutum da ya soka don Allah, ɗari da ba son Allah sai sun ƙika. Ke sa babu sana'ar da dalilin da aka kashe mutane a duniya irin da'awa da karantar da addini. Saboda asalinta da'awa sana'a ce ta bakin jini. Za ka faɗi kuskuren wani, kai baka san ka faɗa ba, sai ya zauna ya ta haki shi kadai, yana zaton an zo an gaya ma, kuma kai baka ma taɓa sanin yayi laifin ba, kuma shi bai sani ba time da kake faɗan kuskuren sa kai ma ka faɗa naka baka a lokacin. To asalinta da'awa ce ta baki, sana'a ce ta bakin jini, amma farin jininta a wurin Allah ne da kuma bayin Allah na kware suna son ka. Amma asali duk mutumin banza baya ƙaunar ka. So ka'ida ta ya za a ce kuma za ka yi wannan ita ce hanyar cin tuwanka, to ana samun barna. Shi yasa a cikin hadisi na Imam At-Tirmidhi rahimahullah da Ibn Rajab yayi littafi guda akan sa, mujalladi volume guda akan hadisi ɗaya. Manzo Allah ya ce ma ibani ja'iani ursila fi ghanamin bi afsada laha min hirsil mar'il mal wa sharaf lidini. Annabi ya ce kuraye biyu manyan wata, barnarsu a garken awaki bai kai barnar wanda ya fake da addini yake neman kuɗi ko mulki ba. Kuraye biyu a garken awaki ba su cutar da awakin kamar yadda yake cutar da musulunci. Ya zama addinin shi zai ba shi kuɗi dalilinsa yake neman ɗaukaka. Akan wannan yayi sharha, sharhu hadisi ma bi ibani, mujalladi guda, cewa duk time da mutum ya riƙe addini shine zai ci tuwo da shi. Ya riƙe addini kuma dalilin sa yake neman ɗaukaka, to barna ta faru. Barnarsa in ka san ki kura ya biyu a garken awaki, kura ɗaya takan shiga garken awaki guda 100 ta kashe su. Kuma ko inda tana jin yunwa sai ta gama kashe 100 take cin guda wadda take buƙata. So in baka san barnar kura a garken awaki baka tambayi mutanen jeji su gaya maka. In ka tambayi masu kiwo za su baka, za ka ji abin al'ajabi. To kuraye biyu barnar da suke musulunci bai kai wanda ya mai da addini mil ticket.
Ya waye gari kuma yake neman ɗaukaka da shi ba. Shi yasa ka'ida, ƴan uwana almajirai, mu nemi sana'ar yi. Kana karantar da addini, je ka koyi sana'a, je ka nemi aikin da za ka yi, nemi jari ka shiga kasuwa, wannan daidai ne. In taimaka maka wani mai mulki zai da Allah, ba shi jari, ba shi miliyan 5, miliyan 10, za mu zo maka addu'a, amma yi jari. Ba ka ba shi ya je umara ya dawo kuma ya zo ya ce to ranka ya ɗigo muna neman na abu ba. Ka'ida a bayar a taimaki mutum ya dogara da kansa, amma in dai kullun ya mika hannu ne, to a nan barna take faruwa. To wannan shi yasa dole mu zama masu dogaro da kai. Ka'ida muna karantar da mutane addini, to mu san cewa mu ma mu nemi halal wajibi ne, ba a hannunsu muke nema ba. Waɗannan dan mu ba kutare ba ne, ba makafi ba ne, muna da lafiya, sai mu je mu nemi abinci kamar yadda kowa yake nema. Allah ya ce kar ku riƙa sai da ayoyi na dan neman kawai jin daɗin duniya kaɗan. Dukkan jin daɗin duniya kaɗan ne. Shi yasa Allah ya ce kul mata'ud dunya qalil, dukkan jin daɗin duniya kaɗan ne. Wal akhiratu khairul liman ittaqa wala tudlamuna fatila. Dukkan duniyar nan ma an baka menene, amma an ka riƙe ayoyi, ka riƙe mutuncin kanka, baka zuwa gaban kowa ka ce ranka ya daɗe a san mana, to hankalinka ya kwanta. Amma duk ran da kake mika hannu kullun sai ka karɓa, to baki dole wata ran zai shiru, in ya ga gaskiyar sai ya kauce mata. Allah ya kare mu daga wannan, ya ba wa malaman mu sana'o'in yi, ya kuma kare su daga sharrin shaitan. Allah ya ce wa iyya ya fattaquna, kuma ni kadai za ku ji takawa, za ku riƙa jin tsoro. Baya halatta a ji tsoron kowa sai Allah subhanahu wataala. Baya halatta a yi takawa zuwa ga kowa, cikakkiyar biyayya sai zuwa ga Allah. Duk dan adam ana bin sa akan daidai, in yayi kuskure a roki Allah ya shirye da shi, amma ba za a bi shi akan haka ba. Don haka takawa zuwa ga Allah ake, shi kadai ake biyayya. Na'am.
ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون.
Allah ya ce wala talbisul haqqa bil batil, kada ku riƙa jirkita gaskiya da ƙarya. Saboda wannan duka aikin Banu Isra'ila ne, al-Yahudu wan Nasara. Ayoyin da aka kira Nabi Muhammad sai su canja musu ma'ana, kuma su da kansu akan kawunansu sun san gaskiya ne. Allah ya ce wa taktumuna al-haqqa, kuna koye gaskiya, wa antum ta'lamuna, alhali kun sani. Yadda suke boyewa, inji Ibnu Abbas, Allah ya kara masa yadda, a cikin su idan ka samu mutum kace masa don Allah, don Allah ku ne kuka san Attaura, kuka san Injila, don Allah Annabi Muhammadu da gaske ne shine annabin ƙarshen zamani? Ce gaskiya haka ne, shine gaskiya, tunda kace don Allah haka ne. Me yasa ba za ka bi shi ba? Idan muka bi shi a za mu rasa mulkin mu, iyayen gidanmu za su rabu da mu. Shikenan, ita ce matsalar. Saboda malaman su sun dogara da sarakunan su da shugabanni, su suke ba su da hanyar da za su ci abinci, ba su da sana'a. To wannan shine wala taktubu wala talbisul haqqa bil batil, kar ku riƙa jirki da ƙarya da gaskiya. In ka sami mai dan dama daman sai ya ce eh, annabin ƙarshen zamani ne, amma shi zuwa ga ummiyi ne Allah ya tura shi, zuwa ga ummiyai ne, mu kuma ba ummiyai ba ne, muna da ilimi. To sai ga maka wannan shine Allah ya ce kaga ya tabbatar maka annabin ƙarshen zamani ne, amma wajen bin sa sai ya cire kansa, sai ya ce amma banda mu ummiyai ne, saboda huwa allazi ba'atha fil ummiyina rasulan. Sai juya ayar sai ya ce maka amma zuwa ga ummiyai ne, mu ko ba ummiyai ba ne. Kaga ya amince da cewa annabin ƙarshen zamani, amma ya karyata cewa an turo shi. Shine an hada gaskiya da ƙarya waje ɗaya. A cikin jumlar akwai rabin ta gaskiya, amma ƙarshen ta ƙarya ne. Kuma a musulunci babu wani abu neutral, kullum in dai akan addini to ƙarya da gaskiya suke fada. Babu wani abu da zaka ce wai neutral, babu shi. Kullum shi sa duk inda Allah ya kira ayoyi dan ƙarya da gaskiya yake bayyanawa. Wannan shine ka'ida. Bal naqdhifu bil haqqi ala al batil fayadmaghuhu fa idha huwa zahiq wa lakum al waylu mimma tasifun. Ko kuma jaa al haqq wa zahaqa al batil innal batila kana zahuqa. Ƙarya da gaskiya kullum su suke me? Zalika bi anna Allah huwa al haqq wa anna ma yad'una min dunihi al batil. Allah shine gaskiya, abin da ake bauta koma bayan gaskiya kuma Allah, koma bayan Allah kuma ƙarya ne. So shi yasa a musulunci a babin addini akwai gaskiya ɗaya, akwai ƙarya, babu wani abu koma bayan wannan. Ba da ma ka ce ni bana gaskiya bana ƙarya, babu neutrality. Dole ko ka bi gaskiya ko ka bi ƙarya. So da haka gaskiyar shine yadda da Allah ɗaya, Qur'ani gaskiya ne, Annabi Muhammad Manzon Allah ne. Amma lokacin da ka juya wannan kuma ka shigar da ƙarya cikin gaskiya, wanda kuma Allah baya buƙatar wannan. Baya ga wannan sai Allah ya ce wa antum ta'lamuna, kuna yin wannan alhali kuna sani, bai dace ku riƙa yin wannan ba. Kun san cewa fa abin da kuke kuna hada gaskiya da ƙarya ne. Yanzu abin da zai nuna maka hujja, Yahudu sun san Annabi Muhammad gaskiya ne, Annasara sun sani. Akwai yaro da yake zai rasu, kamar yadda hadisi ya zo a Bukhari, matashi ne ba Yahude. Sai fiyayyen halitta tsira da minci sabbata a gare shi ya je gaishe shi, wanda yake nuna maka ya halatta ka gaida wanda ba musulmi ban yana jinya, musamman dan ka nuna masa kyakkyawar ɗabi'ar musulunci ko ka kira shi ga addini. Mai ke faruwa? Manzo Allah shiga wajen sa yana masa nasiha da cewa musulunta. Dan sai ya kalli babansa, yana nema irin ya ga mai babansa bai shin ya amince da musuluntan goya. Sai babansa ya ce masa ati Abul Qasim, Ka yi wa baban Qasim biyayya, shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yaron sai ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadur rasulullah. Sai ya shiga musulunci, yana yi sai Allah ya ɗauki rayuwarsa. Sai annabi ya addu'a ya ce alhamdulillahi alladhi anqadhahu minan nari bi. Na gode wa Allah da ya aiki da ni ya ciro shi a wuta. Dan yana wuta ne, yanzu gashi an cire shi a wuta, take kuma ya koma zuwa ga Allah. Na gode wa Allah da ya aiki da ni wajen kuɓutar da shi. Kuma yasa sahabbai suka masa wanka. Wannan yake nuna maka ya halatta ka je gaida wanda ba musulmi ba idan bai da lafiya. Amma ko ka kira shi zuwa ga musulunci da kyawawan ɗabi'un ka, in yayi godiya ka ce this is what my religion teaches me. Gaya mar haka addinin kai koya maka, ko kuma ka daure ka buɗe baki ka ce ka shiga musulunci mana, wani ga ka mutumin kirki da riƙon amana. In ba haka ba, duk abin da kai mai kyau yayi godiya ka ce addini na ya ce na maka haka. Akalle ya gane addinin kan ba yadda ake karantar da su misconceptions akan addinin ba ne. Addini ne mai tsafta, mai adalci, mai kyautatawa, mai ɗabi'u na ƙwarai. To wannan shine ka'idan abin da Allah yake buƙata mu riƙa yi. Kuma baya ga wannan, mu tabbatar da a ko ina muke ba mu hada gaskiya da ƙarya. Kaga wancan ba yahudan ya tabbatar wa ɗansa cewa yayi wa baban Qasim biyayya. Me dalili? Saboda ya amince Annabi Muhammad ya zo da gaskiya. Inda ya da gaba da gaskiya ya zo ba, zai ce a masa biyayya? Ba zai ce ai biyayya ba. Cewa da ya a masa biyayya, ya amince da cewa da gaskiya ya zo shi. Allah subhanahu wata'ala ya samu wani lafiya. Za mu iya ƙara aya da ya bata da tsawo? Na? Zai ƙaru ko? Bismillah.
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين.
Allah ya ce wa aqimus salata, ku tsaye da salloli guda biyar, a zahar, la'asar, magariba, isha, asuba. Duk Qur'ani inda Allah ya faɗi siffofin masu imani yana kiran sallah. Wa atu zakata, ku ba da zakka, warka'u ma'ar raki'ina, ku riƙa yin ruku'i tare da masu ruku'i, wato ku yi sallah tare da masu yin sallah. Kalmar wa aqimus sala, ku tsaye da sallah, in ka duba farkon Bakara an kira sunan masu shiryayyu da cewa suna tsaye da sallah, alladina yuqimuna salata. In ka zo farkon Suratul Anfal an kira sallah cewa Allah ke cewa ulaika humul mu'minuna haqqan, sai ce me? Alladina yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiqun, ulaika humul mu'minuna haqqan. In ka zo farkon mu'minai da ya ce qad aflaha almu'minun, sai ya ce alladina hum fi salatihim khashi'una. Haka idan ka zo farkon Suratul Namli, haka ka zo farkon Suratul Luqman, dukkanin su babu inda Allah yake kiran imani bai kira sallah ba. Shi yasa tsaye da sallah wajibi ne akan mu. Dole mu yi yadda fiyayyen halitta yake yin ta. Sallu kama ra'aytumuni usalli. Dan wanda yake hawa minbari ya koya wa sahabbansa sallah a aikace, saboda tana buƙatar practically a karantar da ita. In kai ta theoretically, in ka zo yin ta aikace sai ka gagara. So sai a nuna wa mutane su gani, kuma a ce su kwatanta a gani. Wa atu zakata, ku ba da zakka. Wannan duka Allah yana jan hankalin al-yahudu wan nasara, ku ba da zakka, ku yi sallah, warka ma'ar raki'ina, kuma ku riƙa yi ruku'i tare da masu ruku'i, wato ku yi sallah tare da masu sallah. Wannan ka'idan balaga ne, shine ana aiki da juz'in abu wa yuradu bihi al-kullu. Ka riƙe wani ɓangaren abu amma kana nufin dukkanin sa ne, amma sai ka kira wani ɓangaren sa. So wannan shine ka'ida. Kaga ruku'i ɓangaren sallah ne. So amma malamai suka ce me hikimar cewa ku yi ruku'i tare da masu ruku'i? Saboda asalin sallar al-yahudu wan nasara babu ruku'i a cikin ta. To sai ake gaya musu ba irin sallar ku za ku yi ba, ku yi ruku'i tare da masu ruku'i shine ku yi sallah tare da Annabi Muhammad da sahabbansa, wanda sallar su yanzu ita ce Allah yake so, kuma a cikin ta akwai ruku'i, ba irin sallar ku tare da babu ruku'i a cikin ta ba. To shi yasa aka ce sallu ma'al musalli, amma sai aka kira ruku'i don su ba sa ruku'i a sallar su. Kada a ce ku yi sallah su ɗauka irin tasu ne, a'a, irin ta Annabi Muhammad ake so su yi sallallahu alaihi wasallam. So da haka da wannan aya malamai ke na cewa idan akwai hali mutum ya ji kiran sallah, in ji Sheikh Uthaymeen, in ka ji kiran sallah baka da uzuri mai ƙarfi, yin sallan jam'i wajibi ne. Sai dai ga wanda bai ji kiran sallah ba kuma ba da gangan ne bai ji ba, to a nan Allah subhanahu wataala ya masa afuwa. Amma in ka ji, Annabi ya ce sai ka amsa. Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon amsawa. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa barik ala.